Kusan nan hanyar shugaba Jagwa ba ne? In yana wurin ba ƙaramin yanyan da yake wucewa ta nan wurin.
Ashe kai mahaukaci ne? Ashe baka da hankali? Waye gaya ma a daba na ina taɓa mata? Waye gaya ma a daba na ina taɓa zakirai? Kuma barin faɗa muku, duk abin da za ku yi, kar ku taɓa mata. Kar ku sake ku taɓa zakirai masu ambatan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ku yi haƙuri. Shi ma bai san suwaye ku ba ne. Ya haƙuri don Allah, haka ba zai ƙara faruwa ba. Za ku iya wucewa. Yawa, da Allah ina so ni ma ku sama addu'a. Akwai wasu mutum biyu da nake so in kashe. Allah ya kusa na addu'a, Allah ya bani sa'a. Allah ya ɗaura ni akan su in kashe su. Na gode.
Tashi lafiya.
Yawa, mun gode fa, mun gode.
Kun ci darajar ma'aiki.
Kai kuma, wannan shine na farko, shine na ƙarshe. A hukunta shi.
Ni Daɗi Kure zai yi waƙa. Ni Daɗi Kure zai yi waƙa. Na ce ni Daɗi Kure zai yi waƙa.
A wuce haka wuga.
To ina so ku sani, lallai ilalla Daɗi Kure zai gane cewa ya taɓo bakin wuta kuma sai ta ƙona shi. Ni mai sammatsi a dawa, ni mai sammatsi a cikin gida, a daɗe ana yi sai gaskiya. Jinin ɗan auta ko babba ba zai tafi a banza ba. Saboda haka, ko da ko gaba ɗayan ku za ku ƙare, lallai ilalla Daɗi Kure daga yau zuwa gobe zuwa jibi dole ya daina numfashi a doron ƙasa.
An gama!
An gama. Ba komai. Na san haka. Zancen ma yanzu a fara shi. Rigima ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 100, ta ina za ta fara? Kudu ne ko yamma, ko gabas ko arewa? Waye Daɗi Kure? Dan uwarsa.
A wuce haka uga.
A ɗauke shi a tafi da shi.
To, ni na shigo gidan nan wai ban ga mutuniya ta Nana ba. Ina ta ɓuya ne?
Ai ta leƙo ta ganka, da ta ganka sai ta koma saboda ta ga baka kawo mata abin da ka saba kawo mata ba. Chocolate ɗin nan ko sweet.
Ah, lalle ku in ku haka ne. Gaskiya na yi laifi.
Amma tashi zan yi yanzu ga in je in nemo ma Nana askirin da sweet wanda za ta sha in dai samu in ga fuskar Nana. In ba haka ba, ba yadda za a yi in haɗu da Nana.
Kai da ka ce ka gaji kana son ka huta, ai kamata ya ka zauna ka ɗan huta in ma za ka fita ɗin kenan.
To ai duk da haka, duk da na ce miki na gaji zan tsaya in huta, gaskiya in ban nemo na Nana askirin ba ko sweet ban da zaman hutu a gidan nan, saboda na fi son ta zauna ga ni nan ga ki ga ta muna fira, na fi jin daɗi.
Ba za a yi haka ba, ka ɗan ƙara hutawa in ma za ka fita.
Hai, matan nan kuna shagwaba mazan ku. Yanzu daga ina ce zan nemo mana na askirin dan sweet dan sha mu zauna mu yi fira, kuma shikenan sai a hana min fita.
Ba haka ba ne. Idan ka fita ne gidan yana mun duhu har sai ka dawo.
Ikon Allah. Gaskiya irin samun mace irin ki, gaskiya sai an tona. Irin shi ne maki irin ku ne ba kwa bari mazan ku su ƙara muku kisha.
To ai mai gida kana ƙoƙari, kana ɗauke haƙƙi, kana kiyayewa, kuma kana mana duk abin da ya dace daga ni har 'yata Nana.
To ke kuma da abinki, ai haƙina ne ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da kuma koyar da addini. In ban ba ku wannan kula ba, su waye zan ba wannan kulawa?
Mai gida, inda muke zaman lafiya na Allah ya haɗa ma aljanna tare.
To amin amin. Ke ga irin wannan kalaman da kike min ku?
Munafuka algunguma, sai kin zo ki dinga sinsin da kai na munafurci.
Haba, haba, wani yake faruwa ne? Haba Karima. Haba Karima. Ba me yasa ba ta so a zauna lafiya ne?
Me haka ne?
Haba Karima. Da girman ki? Ki ba ki so a zauna lafiya ba?
Me haka yake faruwa? Wai me haka ne? Gaskiya wannan cin mutuncin ko ba zan jure shi a cikin gidan nan ba, saboda wannan wulakancin yayi yawa. Wannan cin mutuncin da ake ma iyalina yayi yawa wallahi. To gaskiya tunda na fahimci abin haka ne, ni zan tattara inawa inawa in bar muku cikin gidan nan kawai, saboda ba zai yiwu ba.
Ta fi nono fari a saukar baba ana raka taki gona.
Haba a shafa, yanzu ka tattara ka bar mahaifiyarka, kana da inda ya fi nan ne? Ba ka fa da shi fa.
Wallahi da ba dan sun zo ba a cikin gidan nan ko na rantse da Allah sai na fasa miki kai, sai in ga inda za a yi da ni.
Wai ke Karime, wai me yasa kike haka ne? Yanzu a gabana kike faɗan irin waɗannan mugayen kalaman? Wai ke me yasa gabaki ɗaya ke a rayuwanki ba ki so a zauna lafiya a cikin gidan nan ne? Me yasa kike haka ne? Eh? To abun nan ya ishe ni.
Saboda kuka miji na baya na kai ka zage ni matan ka ta dake ni.
Karime, me yake faruwa?
Saboda ba ka da wajen na ce ta ba da aron bokiti shine take zagi da shi, kuma yana cewa matsiyaci, wa mata matsiyaci, kai ne matsiyaci.
Wai a shafa, me yasa kuke min haka a gidan nan ne saboda Allah? Shikenan ni da iyalina babu damar mu zauna lafiya a gidan nan. Da zarar na fita cikin gidan nan shikenan iyalaina ba za su samu kwanciyar hankali ba. Saboda me? Akan me? Ke kuma bari ki ci. Ke ce matsiyaciya yar gidan matsiyaci. Dan me zaki gaya ma matana haka? Eh? Wallahi zan sa ta rama, zan sa ta baki shashi. Ke kuma babu shikenan kawai a cikin gidanki shikenan sai rigima ta faruwa kina ɗaure ma ɗaya gindi. Shikenan so kike ki faraka gidan nan saboda Allah. Wannan wani irin abu ne? Ni ba ɗan gidan nan ba ne? Ko ita ba yar gidan nan ba ne?
Amma
Kai mun shiru, yi mun shiru ya isa. Mu je ɗaki. Kuma wallahi idan kuka yi wasa wallahi zan sa ta zo ta rama dukan da aka yi mata.
Lala.
Mu shiga ɗaki. Wannan ai rashin mutunci ne. Shike ne cikin gida ba za a bari ba a sa a zauna lafiya.
Amma ina
Na ce ka yi haƙuri.
Ke ka ki bar ka faɗa yi magana da za ka yi. Mama ki bar shi yayi wallahi daidai da kai nake. Ɗan rena hankali kawai. Kuma wallahi a gidan nan shege ka fasa wani ya ƙara taɓa min iyali ya gani.
Ina kewa, ina kewa. Wannan abin bari in ƙara. Ina kewa, Ke abokiyar shawara, ke ce kin ɗara ki sanya in ba da ke ba sai in haƙura, ki ba ni ƴar dama irin ki ke nema. Wato kina da wani. Hello, brother. Wannan wani irin abu ne? Wannan gidan wayan naku ai sai a sulu. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, rigimar yau daban ta gobe daban. Ni saboda zaman lafiyar ma da muke yanzu haka iyalai na ma ba sa ni ina cikin gida ma yanzu haka mofin nake yi. Gaskiya ba za mu lamunci wannan abu ba, dole zan shiga cikin wannan rigimar taku. Gidan haya ai ba hauka ba ne, rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ok, to shi kenan, sai mun ƙara so. Yana ma ya ɓaci.
Na ji daɗin wannan labarin. Na ji daɗin wannan saƙon. Yes! Wai kuna nufin ta kace mai tsakanin Mai Sammatsi da Dadi Kure?
Tabbas ta kace me. Domin Dadi Kure ya ɗauki fate-fatensa ya zabga ma Falalu yaron Sammatsi har sai da ya mutu murus. Saboda haka ya ce faɗan yanzu aka fara, ba gudu ba ja da baya. Ya ci alwashi akan Daji Kure, ya ce sai ya ga bayan shi da yaransa.
Nice one. Nice one. In dai ko haka ne, yanzu an zo daidai lokacin da zan ɗau fansa akan mutum biyu. Dadi Kure da Mai Sammatsi.
Oga, albishirinka, in dai akan ɗaukan fansa ne, ni na riga na bada jini na kawai.
Wallahi, wallahi, wallahi sai na ga bayan Mai Sammatsi da Dadi Kure. Kuma wannan ne daidai lokacin da zan shafa labarinsu, zan shafa tarihinsu. Don haka, dukanku kowa ya zama cikin shiri. A kowane lokaci zan iya alerting ɗinku. Dole sai mun ɗau fansa a yanzu haka.
Abin da nake so da ke, don Allah ki ci gaba da haƙuri a cikin gidan nan kamar yadda kike yi. Na san irin musgunawan da yaya yake miki a cikin gidan nan, da irin Karime matan shi abubuwan da take miki a cikin gidan nan, amma don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san in Allah da wata rana sai labari. Kin ga yaya, mahaifiyarmu ma da taka haife mu bai ƙyale ta ba akan matan shi, sai ki ga yana abubuwa kamar ba a hayyacin shi yake ba. To don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san kina haƙuri, kuma abin da yake min daɗi yadda nake jin mahaifiyarmu tana sa miki albarka, tana yabanki, to wannan abun ba ƙaramin daɗi yake min ba. Don Allah ki ci gaba da haƙuri, kin ji?
Ni ma wani lokaci zuciya ne sai kamar in tana min kula ta, amma kuma ba zan iya hakan ba domin mene, na san zuciya na da nata ba ɗaya ba. Kuma buri na kullum ga muna zaman lafiya, kuma ban san wani tashin hankali saboda mama ma ban san hankalin ta ya tashi. Kai ma haka. Ni fatan Allah ya ganar da ita kuma Allah ba mu zaman lafiya.
To na gode miki, na gode. Allah ya miki albarka. To amin summa amin. Na ji daɗi sosai kuma ba abin da zan ce miki sai dai in ci gaba da yi miki addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Aminatu, Aminatu na. Aminatu, Aminatu. Amma kin san wani abu? Kai, har yanzu ba kyan nan yana nan. Kai.
Na gode mai gida, ni ma ina son ka ai.
Ai wani lokaci idan zan fita, idan ina ganin wannan fara'an naki, ina ganin fararen idanuwan nan naki, wallahi Aminatu sai yanzu kaman koma gida mu ci gaba da fira. Aminatu, Aminatu.
Na gode.
Kamo ta nan, kamo ta nan. To shikenan, bari in je ko?
Allah ya tsare.
Amin, amin, na gode, na gode.
Na gode, sai ka dawo.
Me ya kawo akuya rara gefe cikin garken kura? Mai Sammatsi, me ya kawo ka cikin masarautata? Ka san ba a zuwa masarautata sai an sanan mun, sai da sani na. Me ya kawo ka? Mutuwa ko ƙara kwana?
Ke tambaya na me ya kawo wani gidanka, mutuwa ko ƙarar kwana? Lallai kai ɗin nan ma baka da kunya. Dadi Kure, ni na ƙwace ka a hannun ya da kwarawa, sannan ni na ƙwace ka a saman island, sannan kuma na ƙwace ka a ƙarƙashin gada. Ba dan ni ba, to da yanzu ka mutu.
Mai sammatsi, kana ta gaba kana baya, ka kasa bani ansa tambayan da nama, me ya kawo ka cikin masarauta ta?
Tambaya ma kake, me ya kawo ni? To ƙara kwana, fansa ya kawo ni, fansa, fansa ya kawo ni.
To ai na yi farin ciki da haka, ina farin ciki da zuwanka. Dama ban gama ɗaukar fansa ta a kanka ba, mai sammatsi.
Ba gama ɗaukar fansa a kaina ba. Laifina ne da na bari har yanzu kana raye. Kuna ji abinda wannan yangu-yangu yake gayan, saboda wuyansa ya isa yanka, shine na zo gabansa, amma yana gayan abin da ya ga dama. To yau zan goge haddanka.
Arewa Medium presents Na Ladidi, the series. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target.
Alhaji, da Allah ka ce su bari in koma gidan.
Insha Allah duk inda Ladidi ta shiga, ni zan shiga kuma sai na dawo da ita.
Na gane wa'incan 'yan sanda guda biyun.
Na kallon yarinyar nan sai na ji kawai na wada da ita, ta farke ni.
Wannan shine dalilin ka da ya sa ka sace Ladidi?
To, mun je mun waye gari ba ta, ba mu san kuma inda ta nufa ba.
Wallahi ba zan taɓa cin abinci ba matuƙa ban samu Ladidi na ba.
Ni dai ina son ta, amma ita bata riga ta amince da soyayya ta ba.
An sace Ladidi, mama? An sace ta.
Allah ya bayyana ta.
Na Ladidi, the series.
Ni Usama, na yi alkawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mu, zan aure ki.
Kai a tunaninka a irin wani yanayin in kai min wannan bayanin zan yadda?
Me yasa? Wannan kuma kai ta shafa.
Na Ladidi, the series.
Ya kai ka kalle ni, ƙarya kake, wallahi baka isa ba.
Dan uban ka gidan kula.
Kai dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita mana.
Allah ya sa kar a ganta ma ya huta shi.
To bari ki ji, baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru.
Ya zaki mai da ni makaryaci da girma na?
Me yake faruwa ne? Don na ga alamu akwai matsala.
Eh, matsalar ne take nema ta.
Daga ina matsalar take?
Na Ladidi, the series.
Ka tabbatar da batan Ladidin kenan ko?
Ni dai kawai zan koma kaka.
To neman ta zaka tafi kenan?
Ladidi ba ta garin nan, ba ganta ba, me zan zauna in yi a wannan garin?
Produced by Suleiman Sazisu, written and directed by Alfazazi Muhammad. Na Ladidi, coming on